لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Al'umma, muna godiya ga Allah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, muna ƙara nanata godiyarmu ga Allah, muna ƙara maimaita godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiyar da ba ta da farko, godiyar da ba ta da ƙarshe, godiyar da ba ta da iyaka. Muna salati da sallama bisa mafi darajar halitta Allah, mafi girman halitta Allah, mafi ƙimar halitta Allah gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka take musu baya da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wannan littafi na Allah, Alƙur'anul Karim, shine darajanmu, shine ƙimanmu, shine girmanmu, shine ɗaukakanmu, shine arzikinmu, shine lafiyanmu, shine zaman lafiyanmu, shine wadatanmu, shine haɗin kanmu, shine dukkan wani alheri. Sakamakon wannan littafi muka same shi. Mun gode wa Allah da ya sauka da wannan littafi nasa. In muka duba darajojin da Allah ya mana ta ƙarƙashin wannan littafi, za mu ga cewa ba za mu taɓa ci gaba a rayuwarmu ba, ba za mu ƙara samun zaman lafiya a rayuwarmu ba, sai mun koma mun yi biyayya ga wannan littafi da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Farko dai, shi Alƙur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ne. A cikin maganganun Allah ma, Alƙur'ani yana cikin babba wanda Allah ya fifita shi akan Attaura da Injila da Zabura. Saboda haka littafin mai girma ne daga Allah mai girma. Sannan Allah ya saukar da shi ga annabi mai girma ta hanyar mala'ika mai girma zuwa ga al'umma mai girma, a cikin harshe mai girma, a cikin wata mai girma, a cikin dare mai girma. Duk wanda riƙe shi zai samu girma duniya da lahira. Allah ya aiko wannan littafi ta hanyar mala'ika Jibril. A cikin mala'iku kaf ba mala'ikan da ya kai mala'ika Jibril. Ya saukar da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A cikin annabawa da manzanni da halittun Allah gaba ɗaya, babu mai daraja kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya darar da shi, ya saukar da shi a watan Ramadana. Watan Ramadana, a cikin watanni 12 nan, babu wata mai falala da daraja kamar sa, duk da baya cikin watanni masu alfarma, amma ya fi su daraja, ya fi su girma. Shi yasa babu wani wata da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani sai iya wannan watan, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Sannan Allah ya zaba mu Alƙur'anin daren da zai fara saukar da shi, shine daren Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sannan Allah ya saukar da shi a garin da yafi ko ina daraja, shine Makka da Madina. Qur'ani ko dai Makki ko Madani. Sannan aka saukar da shi ga al'umma da tafi kowace al'umma daraja, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sannan aka saukar da wannan Alqur'ani a cikin harshen Larabci. A cikin yarurruka da ake da su a duniya wanda bincike ya nuna sun haura 7,000, to a cikinsu ba yaren da ya kai Larabci. Domin Larabci yanzu yana da ɗaiɗaikun kalmomi wanda sun haura miliyan 11, amma babu wani yare ƙwaya ɗaya da yanzu aka gano ɗaiɗaikun kalmominsa sun haura miliyan 1, amma shi kaɗai kalmominsa sun haura miliyan 11. Ma'ana, yaren da za a saukar da Ƙur'ani ma sai da aka zaɓi yare a cikin yare sama da 6,000, wanda ya fi daraja shine harshen Larabci. Sannan aka saukar da shi ga wannan al'umma. Sannan wanda duk yake karanta Alƙur'ani, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi daraja ku wanda yake koyan Alƙur'ani yake koyar da Alƙur'ani, shi yafi kowa daraja. Sannan majalisin da ake taruwa a koyar da Alƙur'ani ko a karanta Ƙur'ani ko a fassara Ƙur'ani ko a yi dirasa Ƙur'ani, wannan shine majalisi ko makaranta da tafi kowace girma a wajen Allah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man indahu. Babu inda zaka je a wata majalisa ko wata makaranta ko wata matattara ka samu darajoji guda huɗu sai inda ake koyar da Alkur'ani. Nazalat alaihimus sakina, Allah zai saukar da nutsuwa da kwanciyar hankali da kwanciyar rai ga waɗanda suke haɗuwa a majalisin Alkur'ani.
Wa gashiyatuhumur rahmatu, rahaman Allah za ta sauka ta mamaye guri ko majalisa ko makaranta inda ake koyar da Alƙur'ani. Wa haffathumul mala'ikatu, mala'ikun Allah za su zagaye su, suna yi musu addu'a, suna sa musu albarka. Sannan mafi girma, wa zakarahumullahu, zakarahumullahu fi man indahu. Allah zai ambace su da wane da wane da wane da wane da wane da wane sun haɗu, suna nazari, suna dirasa, suna bincike, suna saurare, suna jin fassara, suna jin ma'anonin littafin Allah. Allah zai ambaci sunayen duk waɗanda suka taru a wannan guri. Wannan shine makofifi kololuwar daraja. Sana Alƙur'ani shine izza, shine ɗaukaka, shine buwaye al'umma musulmi. A duniya za ka ɗaukaka da shi, a lahira za ka samu kyakkyawan makoma da shi. Ko an je taron alkiyama, a yanzu rana ake yi, in an je taron alkiyama, duk wanda ka gani a rana to ba ƙur'ani, bai bi ƙur'ani sosai ba. Domin akwai ta inuwa da Allah ya ware wa wasu mutane, daga cikinsu duk mabiya Alƙur'ani ne. Duk wanda ka gan shi a inuwan na mabiyin Alƙur'ani ne. Duk wanda ka gan shi a rana to an ɗan samu matsala ne, akwai wasu gurare da ya ɗan kakkaucewa, to sai a bar shi a rana. Ita kuma ranar lahira ba irin wannan bace, sakko da ita za a yi mil 1. Yanzu masana kimiyya sun ce ta kai mil miliyan 93 tsakaninmu da ita, to za a da ita mil 1. In an da ita mil 1n nan, wato in aka fara yin gumi, wani guminsa sai ya zo masa cibiya, wani sai ya zo masa ƙirji, wani sai ya zo masa wuya, wani guminsa sai ya yi masa linzami a baki, ya rabin bakinsa yana cikin guminsa, ƙasa sama kuma yana nan yana ɗan shan iska. Wani ma gumin ya haɗiye shi gaba ɗaya, a cikin guminsa yake findin findin. Ta ƙaƙa za ka sauwar gumin da muke sa hankici mu goge, amma yawansa da tashin hankalin ya kai har ya zame maka ɗan ƙaramin kogi, kana fundin fundin a cikin guminka. Musifa ta yi musifa. So da haka sai Allah ya ware inuwa al'arshi wanda suka ba Alƙur'ani, almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Inna hadha alqur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Yace wannan Qur'ani mai ceto ne, kuma wannan Qur'ani za a bashi ceto. Wanda ya sanya Qur'ani a gaba ta fuskoki guda huɗu, ƙira'atan wa tadabburan wa amalan wa nasharan, ya karanta kuma ya tsaya ya fahimta, kuma ya tsaya ya aiki, kuma ya tsaya yaɗa shi. Wannan shine manufofin saukar da Alƙur'ani. In ka iya karatunsa, ka tsallake boda ɗaya. In ka san ma'anarsa, ka tsallake boda biyu. In ka yi aiki da shi, ka tsallake boda uku. In ka karantar da shi, ka yaɗa shi, ka tsallake boda huɗu. Ko a cikin aljanna sai Ƙur'ani ya yi tasiri wajen tilawa. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi, iqra wartaqi kama kunta turattilu fi dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ma mutum ranar alkiyama bayan an shiga aljanna, yan aljanna sun shiga aljanna, an rufe aljannar, yan wuta sun shiga wuta, an rufe wutar, sai a ce ma yan aljanna, yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi, kai a nan ka tsaya, ƙara karatu a ƙara maka daraja, tashi kai tilawa a aljanna. Fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Ƙarshen matsayinka, ƙarshen gidanka shine ƙarshen ayar da ka haddace. Mai aya 1000 yana da matsayi da daraja da mahalli 1000. Mai aya 2000, mai aya 6000 da mai tanda 36, ƙarshen darajar da za a bashi kenan. Saboda haka ƴan uwa, watan Ramadana ya zagayo. Wannan wata ne da sahabbai suke shiryawa, da sun ji an ce Ramadana saura kwana kaza, saura mako 2, saura kwana 10, saura kwana 20, to daga nan za a fara shirye-shirye na cewa watan nan da muke son mu samu abu biyu a cikin safa gashi ya zagayo. A cikin wannan wata ake ɗaukaka daraja, ake gafarta zunubai. A cikin wannan wata ake rabon aljanna. A cikin wannan wata ake ɗaukaka darajan wasu, a kimanta wasu, a ba da damammaki masu yawa wanda in ya wuce da wuya ka ƙara samun su in ba Allah ya raya ka watan ya sake zagayowa ba. Da haka sahabbai idan watan Sha'abana ya kama ya zo tsakiya ko ya kusa ƙarewa, sai su tattara harkokinsu na duniya sai su rage, sai kuma a fara tunani da shirye-shiryen harkar lahira. Wanda zai yi ciyarwa a Ramadana yanzu ya fara siyan hatsi, ya fara siyan gero yana ajewa, ya fara siyan abin da zai kosai da shi na wake, ya fara siyan wato ganyen shayi.
Ya fara siyan kwai, ya fara siyan soɓo. Kowa yana son wani aiki zai yi wanda Allah zai yarda da shi. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu mimbarinsa yana da matattakala uku. Da mimbarinsa kamar turmi yake, takawa yake tsaya a kai, babu mariki, kututturen dabino ne. Sai wata sahabiya tana da yaro ana kiransa Maimun. Shi wannan yaron kafinta ne. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ki umarci ɗan nan naki ko yaron nan naki ya yi min mimbari. Sai je saro icen dabino, ya zo iyan yanka shi, yawa Annabi alaihi salatu wassalam mimbari mai mariki, kuma yana da matattakala uku ta gaba. To Annabi alaihi salatu wassalam duk Juma'a yakan zo ya hau kan wannan mimbari ya wa sahabbai huɗu ba. To da aka zo sai aka ɗauke wancan tsohon mimbarin wanda shi ba shi da maraki, kututturen dabino ne. Sai aka ji wannan kututturen dabinon ya fashe da kuka, ya dinga kuka yana zubar da hawaye. Aka dinga jin nishi na fitowa daga a jikin abin da ba a san shi da rai ba. Wannan mu'ujiza ce. In ka ga irin wannan, to sunansa mu'ujiza. Abin da ake kira mu'ujiza, abin da ba a saba gani a al'ada ba ya faru don a nuna maka gaskiyar abin da ake kai. Sai Annabi alaihi salatu wasallam har ya hau mimbarin, sai ya sauko, sai ya je ya riƙe kututturen dabinan nan ya rungume shi. Sai aka ji yana numfasawa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, har sai da wato ya daina wannan kuka, ya daina wannan nishi. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya hau mimbarinsa kamar yadda ya saba. Wata ran zai hau mimbarin, da ya taka kafa ɗaya sai ya tsaya ya ce amin. Sai ya taka kafa ta biyu ya ce amin. Sai taka kafa ta uku sai ya ce amin, sai ya tsaya. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, yau mun ga kayi wani abin da baka saba ba. Kowace matattakala ka taka sai ka tsaya ka ce amin. To ba mu ji me ya faru ba, kawai amin ɗinka muka ji. Ya ce, ai ni da Jibrilu ne muke magana. Jibrilu ne ya zo, da na ɗora ƙafa ta ɗaya sai ce kakka ɗora ta biyun, zan yi addu'a ka ce amin. Da na ɗaga ƙafa ta biyu na ɗora, sai ce tsaya zan yi addu'a kai ka ce amin. Da na ɗaga ƙafa ta ta uku ya ce kakka ɗora ƙafa ka, zan yi addu'a kai kuma ka ce amin. Suka ce ta mu ji addu'a ba, gaya mana me ya faru. Ya ce yawwa, tsayar da ni ya ce zan yi addu'a kai ka ce amin. Mai addu'ar Jibrilu, mai cewa amin Muhammadu Rasulullah, mai amsawa Allahu. To kai taka tsantsan kaka shiga cikin wannan addu'a. Ya ce ya Allah, duk mutumin da Allah ya raya shi, ya ba shi iko, ya ba shi lafiya, Ramadana ya zo, bai yi shiri ya kintsa domin neman aljanna ba, har ya bari Ramadana ya wuce da duk garaɓasan nan da ke ciki ba a yi da shi ba, bai yi wani aiki, bai jajirce, bai zabura, bai dage ba, bai mai da hankali ba, har aka gama rabar rahamar a cikin aljanna da rahama a cikin Ramadana babu shi, in Allah ya kai shi wuta, ya kai shi can ƙuryar ta ya rufe shi a ciki. Ka ce amin. Ya ce amin. Ya taka kafa ta biyu ya ce duk mutumin da ya ji an maka salati, an ce Allahumma salli ala Muhammad, ya ji an ambaci sunanka bai ce sallallahu alaika wa sallam ba, idan Allah ya kai shi wuta ya aje shi a can ƙasa, kada ya aje shi a sama. Ka ce amin. Ya ce amin. Ya ce na uku, duk mutumin da ya riski iyayensa guda biyu, da baba da baba, ko ɗaya daga ciki, baba ko kaɗai ko baba kaɗai, ɗaya ya rasu, suka tsufa a hannunka, ka bar su a wulaƙance, ka tozarta su, ka ƙasƙanta su, ka bar su cikin wahala. Wani ma ya fifita 'ya'yansa a kai, wani ma ya fifita matansa a kai, wani ya bar su a daji a ƙauye, yana birni shi da matarsa suna shan lagwada, ya bar iyayensa a cikin wahala. Ce duk mutumin da har ya kai wannan matakin iyayensa ba su zama dalilin shigarsa aljanna ba, to wannan mutumin Allah ya kai shi wuta, kai ya bar shi a sama, ya kai shi ƙuryarta. Ka ce amin. Ya ce amin. To wannan abubuwa ne masu hatsari. Kowa ya duba ya ga matsayinsa akan ukun nan. Soyayya da ƙauna da girmamawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙƙinsa a kanmu, mu imani da shi, mu girmama shi, mu bi shi, mu so sunnarsa, mu yaɗa ta. Da mun ji an abaci sunansa nan da nan mu ce sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, mu cika bakunan mu da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman daren Juma'a da ranar Juma'a. Yace ku yawaita min salati, duk wanda ya min salati ya min sallama, Allah yana dawo min da raina sai na ce sai na amsa masa. To ga Ramadana ya taho, yanzu wani zuciyarsa Allah Allah yake yi gero ya tashi.
Saboda ya aje gero da yawa, baya son mu samu sauƙi a Ramadana. Shi zahama zai ci. Shi Allah Allah yake yi Ramadana ya zo, shi watan samun kuɗi ne, ba watan sauƙi ba ne. Yana nan ya ɓoye gero, ya ɓoye masara, ya ɓoye shinkafa, ya ɓoye wake, duk abin da za a siya amfani da shi a Ramadana yana nan da shi a sito a kasuwa, yana jira farashi itashi domin ya samu kuɗi. Maimakon ya ce Ramadana ya zo, jama'a, da kun san ina sai da abin nan 10,000, to saboda albarkacin Ramadana na rage, ku zo ku siya 9,500, ni ma a cikin riba ta na sauke 500 saboda Allah yi min gafara. Ai kowa yana samun aljanna ne da abin da yake yi. Ɗan kasuwa da kasuwarka za ka shiga aljanna, malami da malantarka za ka shiga aljanna, ɗan siyasa da siyasarka, kowa da ofis ɗinka da aikinka da talaucinka ma sai ka shiga aljanna in ka iya tafi da talaucin, da arzikinka da wadatarka. A nan za ka samu aljanna, a nan za ka rasa ta ka tafi wuta. So da haka wannan wata ne da ya kamata a ce mu sauƙaƙa waɗanda suke da halin kasuwanci, wanda suke da arziki su fito da arzikinsu su yi sadaka, su fito su yi kyauta, su yi alheri. Wasu suna cikin matsalar da ko abin da za su yi sahur da buɗe baki wataƙila ba su da shi. Ana buƙatar sassautawa, ana buƙatar sauƙaƙawa, ana buƙatar rangwame. Ku yi rangwame, Allah ya muku rangwame. Ku yi rahama, Allah ya muku rahama. Ku sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa muku. Ku tausasa, Allah ya tausasa muku. Ku nemi gafara Allah da jin kansa da rahamarsa da alkhairinsa. Ku yi abin da Allah zai yarda da ku a cikin wannan wata mai gabatowa. Don haka akwai sahabin da da ya ji an ce Sha'abana ya kama ya yi rabi, sai ya rufe kantinsa ya koma masallaci. Ya ce yanzu zan fara lausasa Ƙur'ani domin samu damar yawan tilawarsa a cikin Alƙur'ani a cikin Ramadana. Kowa da abin da zai samu aljanna, wani da yawan karatun Ƙur'ani zai samu, wani da azumin zai samu, ga rana ga azumi, ya daure, ya girmama Allah, ya bi Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da alƙawarin Allah, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Ya haƙura da zafin rana, ya haƙura da matsalar da yake ciki, ya yi azumi, ya kai don girmama Allah. Wani ta nan zai samu aljanna. Wani karatun Ƙur'ani zai ta yi, Allah ya hore masa karatu, kullum ma sai ya sauka, shi nan zai samu aljanna. Wani Allah ya hore masa zai iya yin kunu, zai iya yin ƙosai, zai iya lamurje, zai iya raba ruwan sanyi, zai iya kawo ruwa ya ba mutane su sha, su dansasa makoshinsu. Ba abin da ya fi sadaka irin sadakar ruwa. Ka kiyaye kanka daga wuta ko da da tsagin dabino. Wani zai iya siyan dabino ya raba, wani zai sai kayan abinci ya bayar, wani zai tafi ya umara a Ramadana, wani zai shiga itikafi, wani zai shagala da salati da istighfari da hailala da addu'a, wani zai koyi darasi daga haƙuri da juriya da ake samu a cikin wata Ramadana, wani zai ta ƙiyamun laili ya kula da salloli da nafulfuli, wani zai sauƙaƙa a kasuwancinsa, wani zai sauƙaƙa a ofishinsa. A ce kai Alhaji da Ramadana ya zo sai mu ga ya canza, yana ta walwala, yana ta kyauta, yana ta alheri. Wani ma'aikacin ofis ɗin da Ramadana ya zo sai mu ga wato yana ta walwala da mutane, yana sauƙaƙa mutane, duk fayil ɗin da ya zo gabansa baya riƙe shi, yana barin sa ya wuce. Mu Ramadana ya dinga canza mu. La'allakum tattaqun, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Dan ku samu taqawa, taqawa kuma miftahul janna, uiddat lil muttaqina. An yi tanadin aljanna ne ga masu tsoron Allah. Ya bayan Allah, mu yi ɗamara, ga dama nan Allah ya ba mu. Ramadana ya kewayo, saura 'yan kwanaki kaɗan ya rage. Mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin Annabi, mu yawaita hailala, mu sauƙaƙa al'amuranmu, mu cire gaba da ƙiyayya. Duk wanda ya sa akwai rigima ko gaba ko ƙiyayya ko faɗa tsakaninsa da wani, a je don Allah a shirya. Domin a ranar nisfu Sha'ban, hadisi ya zo wanda Sheikh Albani ya inganta shi, Allah yakan kalli duniya gaba ɗaya ga laifuffuka ga su an kawo fayil tili, ce duk mai suka yi, a ce laifi suka yi ma Allah. Ce to duk na yafe musu, banda mushriki, banda masu gaba, banda mushriki, banda wanda suke gaba. So da haka in kana gaba da ɗan uwanka akan siyasa, kana gaba da ɗan uwanka a harkar kasuwanci, kana gaba da ɗan uwanka ta hassada da keta da mugunta, to ka je ku shirya, ka je ku shirya. In ba haka ba, rahamar da aka raba ba kai a ciki. Kaga ku ba asara a ce an wa kowa gafara amma kai an cire sunanka. Kuma an cire sunanka ne akan abin da kake da iko ka gyara. In ka gyara sai a sa sunanka a ciki, in baka gyara ba sai a cire sunanka. Kaga babban asara ce a ce ba sunan mutum a cikin waɗanda aka wa rahama, aka wa gafara. Ya Allah, Muna roƙonka dan afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da ka saba, Allah ka samu rabauta. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wannan wata da muke tunkarowa, Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana, kai mana rahama, kai mana afuwa, ka ji kanmu a cikinsa. Allah, abubuwan da kake raba na alkhairi ka sa muna da rabo. Allah ka sauƙaƙa mana yadda za mu bi ka. Allah ka cire mana damuwa da baƙin ciki. Mun san za a yi ta surutu, ga rana ta zo, mu ɗan rage bakinmu cewa zafi, ihu, wayyo Allah, duk waɗannan ba a buƙatarsa. Ka yi haƙuri duk irin in Allah ya kawo azumi da sanyi, mu yi haƙuri mu yi shi haka. In Allah ya kawo azumi da zafi, mu yi haƙuri mu yi shi haka. In Allah ya kawo shi a damuna, mu yi haƙuri mu yi shi haka. Mu rage surutu da yawan maganganu. Ita ibada juriya ce, haƙuri ne. Baka zo zamanin sahabbai da ake tafiya akan jaki a tafi kilomita 1000 cikin sahara, kafa mutum tana tsatsagewa, sai ya cire rawaninsa ya ɗaura kafarsa ya sa fefe a kansa. Ba mu zo wannan zamanin ba. Saboda haka mu dinga haƙuri. Zaka ji surutu ya yawa, wayyo Allah, zafi, ihu, wayyo. To ibada ba ta buƙatan a yawan kai ƙara. Yawan kai ƙara yana rage ƙimar ibada, yana rage girmanta. Mu yi haƙuri, mu gode ma Allah ma da ya mu musulmi, ya ma raya mu muka tarar da watan. Zafin ba komai ba ne, zai wuce. Zafin da muke tsoro, zafin shiga jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم بلغنا.